Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun saƙon sanarwa da zarar mun ɗaura sabon shirin.
Tare ni Rabi'atu Kabir Runka. Idan dai ba ku manta ba, a shirin mu da ya gabata mun tsaya daidai inda Hajiya Atine na tsakani duk abin da ake idan tana kai ranta, kuma wasai abu ɗaya ne bai yi mata daɗi ba. Wato aurawa Kabir Sumayya da aka yi. Ta so a ce ya ci gaba da zama a haka ko matar aure babu, ta yadda ciwon zuciya mai ƙarfi zai damƙe shi. Amma duk da hakan muradinta ya cika. Tun da dai ya gama rasa komai nasa har abada. Nan da ɗan wani lokaci ita ma matar idan ta ji wuya za ta gudu. A cikin kuma littafin nan ne na A Duniya Ne wanda Hafsat A. Ladan ta wallafa, A. Ladan Publishers suka aiko mana da littafin, yanzu kuma shirin zai ɗora. Cikin sati 2 da sauyawar rayuwar ma'auratan, abin sai godiya. Domin Kabir ya tattala hankalinsa kacokam akan matarsa Sumayya, wadda a kullum ta Allah kuma duk sallarsa ta farilla sai ya yi wa Umma addu'a bisa ga irin wannan kyakkyawan zaɓi da ta masa na kamilar mace. To ita ma Sumayya dole ta fara ajiye kunya, ta fara sabawa da mijinta. Duk abin da take gudun ya faru ya riga da ya faru, don haka bata ga amfanin kunyar ba, kuma ko don ta faranta wa makusantanta sai abin ya zamo abin burgewa, har Munir da ya zo ya gani da idonsa ya farin ciki, ya kuma yi musu addu'ar alkhairi, hatta da Maryama ƙawar Murja da ta zo ta yi murna matuƙa. Yini guda ta yi a wurin Sumayya, cewa take yi: "Kin burge ni Sumayya, rayuwarki za ta tafi cikin albarka da jin daɗi. Samun yarinya mace mai hankali sai an tona, kamar ba ciki ɗaya kuka fito da Murja ba. Wallahi tallahi ina mai tabbatar miki ba za ki taɓa nadama da auren Kabir ba. Umma ta yi miki zaɓin da har ki mutu ba za ki daina gode mata ba. Kabir miji ne ɗaya tamkar da dubu, banda ƙaddara da ta faɗa masa, ya faɗa a tarkon maƙiya. Ni dai abu ɗaya zan hore ki a kai, shine mijinki yana cikin tsaka mai wuya. Ta ko'ina maƙiya sun sako shi gaba, saboda haka ki dage da yi masa addu'a. Da yadda Allah Ubangiji zai kawo ƙarshen abin." Sumayya ta jinjina kai ta ce, "Na gode ƙwarai, Anti Maryama." Sosai Sumayya ta ji daɗin zuwan Maryama, ta kuma ƙaru da abubuwa da dama. Sai magariba mijinta Munir ya zo suka tafi. Khalid da ke wurin Anti Na'ima, tunda abin ya faru yanzu sai Sumayya ta matsanta sai an kawo mata shi hannunta. Tun tana yi wa Hajiya Aishatu magana har dai ta ce, "Kin ga fa Sumayya, Na'ima za ki yi wa magana, yaron kina hannunta." Kunya kuma sai ta kama ta ce, "Hajiya, ai ke ce za ki gaya mata. Kin ga bai kamata a ɗora mata wahala ba, ta kawo shi kawai sai in riƙe shi." Hajiya ta yi dariya ta ce, "Kuma da gaskiyarki, Sumayya, zan kira ta dai tunda ke kunyar ta kike ji." A ranar Hajiya ta yi wa Anti Na'ima waya, kuma a washe gari ta kawo shi. A cewar ta babu abin da Sumayya za ta nema a rayuwa su kasa yi mata shi, matuƙar suna da shi. Anti Na'ima ta ji daɗin irin zaman da ta tarar suna yi da junansu. Abin ya burge ta. Sumayya ta ƙara kyau da haske, dama ita ga ta fara ce tas, har wata ƙiba ta fara yi sai ka ce wadda ke rayuwa a cikin daula. Suna zaune a falon Hajiya, su duka har da Kabir. Anti Na'ima ta ce, "Kabir, zamanka a haka fa ba zai taɓa bayar da wata fa'ida ba. Ya kamata ko yaya ne a samo abin yi." Hajiya ta ce, "Wallahi Na'ima, kullum cikin wannan tunanin nake nima, haka rayuwata nake jin ba za ta tafi daidai ba. Saboda in dai yana haka ai rayuwa ba za ta tafi daidan ba. Mu duka bamu da komai balle mu tallafa masa. Bayan gidan nan fa bamu da wata ƙaddara ko madogara." Sai ta tallafa haɓa kamar za ta rusa kuka tana cewa, "Wannan wace irin rayuwa ce muke ciki haka? Allah kai mana sakayya ga duk wanda ya sila shigar mu wannan hali." Kabir ya sauke numfashi zuciyarsa a damalmale ya ce, "Madogarar mu na ga Sarki Allah, shine mafi cancantar a dogara da shi. Kuma da izininsa muka tsinci kanmu a ciki. Yana ji kuma yana gani, zai kawo mana tallafi. Ni kaina zaman nan ya ishe ni wallahi." Anti Na'ima ta ce, "Ko dai aikin za a sake gwadawa ko za a dace. Tunda takardunka suna nan, tunda dai kaga sana'ar ta gagara. Idan ma za a yanzu babu kuɗin da za a fara da su." Ya kaɗa kai. "Zan fito da su na sake fafutuka, a taya mu da addu'a. Allah ya shige mana gaba." Gabaki ɗaya suka ce amin, har da Sumayya wadda bata ce uffan ba, illa kallon tausayi da ƙauna da take wa mijinta. Rayuwa na bata tsoro, wai Kabir ne ke cikin wannan halin rayuwar. Suna cikin maganarsa sai ga sallamar Usman, wanda rabon shi da gidan aƙalla yau wata 4. Duk badakalar da aka yi ya sani, amma ko kusa ya ƙi zuwa ko asibitin don kada a ɗora masa wahala. Gabaki ɗaya annurinsu ya ɗauke, musamman Anti Na'ima.
Wadda ta fi kowa ɗaukar zafi da Usman. Shi kansa sai da ya tsargu ganin tun da aka amsa sallamar babu wanda ya jefe shi koda da sannu da zuwa ne. Ya sha giznar shi ruwan toka da hula zanna mai asalin tsada, sai zabga uban ƙamshi yake yi. Ya miƙa Kabir hannu, shi ma ya miƙa masa, babu wata damuwa a ransa. Sannan ya zauna, shi kuma Kabir sai ya miƙe yana cewa da su Hajiya, "Bari in je wurin Munir mu tattauna." Suka ce, "Allah ya kiyaye ya bada sa'a." To, Sumayya ma dai ganin mijinta ya fice, ita ma bayan ta gaida Usman sai ta riƙe hannun Khalid suka fice ta nufi sashinta. Usman ya bi su da kallo, dan bai san wace ce ba. Sanin da yawa Sumayya bata kai girman haka ba, kuma bai san Kabir ya rabu da Murja ba. Bayan sun gaisa daga Hajiya har Anti Na'ima, sai suka yi masa shiru, abin ya ƙona masa rai. Amma ya danne ya dubi Hajiya wadda ya fi ganin sauƙi a fuskar ta ya ce, "Kuma Hajiya, ko cigiya ta babu an ji ni shiru?" Hajiya ta yi murmushin takaici ta ce, "Wace cigiya za mu kuma Usman, bayan mun san ka saba daɗewarka baka waiwaye mu ba? Ai wanda ke neman ka a koda yaushe shine zaka binciki lafiyarsa idan ka ji shiru bai zo ba." Ya jinjina kai, "Bana ƙasar ne Hajiya, shi yasa kuka ji ni shiru." "To madalla." Sannan sai ta ja bakinta ta shiru. A ranta tana son sake tuntuɓarsa da maganar ɗan uwansa, amma tana tsoron rashin mutuncinsa, kada ya sake watsa musu ƙasa a ido. "Wai Hajiya, wannan wacce ta fita wace ce?" Hajiya ta bi ƙofar da kallo ta ce, "Sumayya ce matar Kabiru." Ya zaro ido, "Aure Kabir ɗin ya ƙara?" Ta girgiza kai, "A'a, ya dai rabu da Murja ne a dalilin ta zama butulu mara mutunci mai rama alkhairi da sharri. Ta guje shi dan Allah ya jarabce shi da rashi. Ta manta lokacin da take cikin tsiya da talauci shi ne ya sanadiyar zamowarta wani abu a duniya." Magana ce ta mashi mai harshen damo, domin kuwa har da shi take wa shaguɓen. Ya kuma gane, amma da yake ba kunya gare shi ba sai ya share ya ce, "Amma bata kyauta ba." Yana direwa Hajiya ta ce, "Ai duniya ce, wanda bai shigo ba ma jiransa take, kuma kowa ya nagari ai kansa, da sannu rayuwa za ta bi da kowa. Ai gashi nan Allah ya azurta shi da ƙanwarta mai halin kirki wadda ta ko'ina ta fi Murja 100%." Sai a lokacin ya gano Sumayya, ashe wannan ƙanwar Murjar ce aka bashi. Su kuwa iyayen wani irin iyaye ne, suna da ɗiya kamar wannan suka ɗauka suka baiwa Kabiru aurenta, alhali baya da komai. Ya ɗan taɓa baki alamun ba damuwarsa ba ce ya ce, "To Hajiya, yanzu a ina yake zaune?" To a nan ne Anti Na'ima da ranta ya yi matuƙar ɓaci da irin wannan tambayoyin da yake. Ita kuma sai ta bashi amsa ta ce, "Ba a sani ba, ina ruwanka da rayuwarsa ne da har za ka rinƙa bin diddiki a kansa? Kai wane ne yake tambayar ka halin da kake ciki? Ɗan jarida ne kai? Ba za ka ƙara jin komai ba tunda bai shafe ka ba. Hajiya, kada ki sake tanka masa." Hajiya ta ce, "Gaskiya ne kam Na'ima." Ran Usman ya ɓaci ya dube ta ya ce, "Ai dama ke tun asali na san ba masoyiyata ba ce. Kabir kike so, saboda haka ni ma ya zama wajibi in sa ƙafar wando ɗaya da ke tun da ke ba uwata ba ce." Na'ima ta ce, "Idan ka so ma ka ce ni ba jininka ba ce, wallahi ba zan damu ba. Domin ni tuntuni na daina maka kallon ɗan uwana." Hajiya ta ɗaga mata hannu, "Ya isa Na'ima." Muryar Na'ima kamar za ta yi kuka ta ce, "Ƙyale na Hajiya in gaya masa. Ai ba tsoronsa ake ji ba. Shi ɗin banza da wofi." Ta sake kallonsa, "Dukiyarka ba ta isa ta sa in raga maka ba, tunda bana nema a wurinka, kuma duk takamar da za ka yi ta banza ce domin da bazar Kabiru kake rawa." Usman ya yunkura zai tashi ya ce, "Ko ma me zaki ce sai dai ki ce, ni dai Allah ya riga da ya wadata ni, kuma ke baki isa ki ƙwace ba. Shi kuma da ya tsiyace baki isa ki azurta shi ba. Idan kuma za ki yi bismillah, idan har da gaske son sa kike, to a gobe in ga ya dawo kamar da ko ma fiye da haka." Anti Na'ima ta ce, "Allah sarki rai dai, wai an cire wa fara kai. Dukkaninmu rayuwa muke, kuma insha Allahu za ka ga abin mamaki. Ina da yaƙinin Allah ba zai bar Kabir haka ba." Ya zura hannu ya zaro kuɗi ya dire wa Hajiya kimanin 10,000, wai a irin miliyoyin kuɗin Usman shi ne yake kyautar 10,000. Ya ce, "Hajiya, ku raba ke da Kabir." Tun kafin ya gama faɗi Hajiya ta ce, "Mun gode Usman, ɗauki kuɗaɗen ka, ba ma buƙata." Ya kalle ta kawai sai ya juya zai fice. Tuna Anti Na'ima ta ɗiba ta watsa masa tana cewa, "Ka je ka kai wa matsiyata, amma daga Hajiya har Kabiru sun fi ƙarfin su karɓi abin hannunka." A fusace juyo yana kallon ta, sannan ya juya rai a ɓace ya fice. Anti Na'ima ta tattara kuɗin ta bi shi da su har waje tana cewa, "Ba kallo na za ka yi ba, ko harara Usman, ko duka za ka saka min. Sannan zan san dai ka cika mara mutunci ko." Yana buɗe motar Ta watsa masa kuɗinsa ciki, ta dawo cikin rai a ɓaci. Shi ma bai tanka ba, ya kunna mota ya fizge ta cikin zafin zuciya. Haka rayuwa ta ci gaba da gara musu, zaman su gwanin sha'awa. A hakan suka ci watanni 5 da aure. A wannan watannin sau ɗaya Umma ta zo, shi ma saboda takurawar da Sumayya ta yi ne har da kukanta. Umma ta ji daɗin yadda ta gansu suna zaune lafiya. Dama ta yi tsammanin haka, duk da a lokacin sun fara rasa abinci. Sai da Kabir ya yi awo suka yi abinci mai daɗi, duk da dai babu ko ƙwayar nama. Da yake Sumayya gwanar girki ce, duk inda ta yi Umma sai binta take da kallo tana daɗa ƙaunarta da kuma sanya mata albarka. Haƙiƙa tana alfahari da haihuwar Sumayya, ta danna farin cikinta, ta karɓe na mahaifiyarta. Haƙiƙa da a ce Imam ta aura, tana can cikin daular rayuwa, don har alƙawalin siya mata mota ya yi, za kuma su je hajji bayan alƙawalin ci gaba da karatunta. Amma duka ta watsar, ta biyayya, ta zo ta zauna da Kabir. Kuma ko a fuska ba za ka taɓa ganin wata damuwa a fuskarta ba. Allah ya miki albarka Sumayya, ya baki masu yi miki biyayya. A lokacin da suke cin abinci a falo, Umma ke faɗin haka cikin jin daɗi. Sumayya ta ce amin Umma. Sai yamma ta tafi, Sumayya sam bata so ba. Kabir ne ya fita ya tarar mata a daidaita sahu. Ya biya kuɗin ya tafi da ita. Ranta wasai tana ci gaba da bin Kabir da addu'ar Allah ya dube shi ya dawo masa da arzikinsa. Kafin wani lokaci sun fara shiga tasu, domin kuwa ba su da kayan abinci, ba su da kuɗin siya. Hajiyar ma babu. Anti Na'ima ce wani lokacin ke ɗan ƙoƙarin aiko musu da ɗan abin da za su sarrafa. Ita ma da taimakon ɗanta Bashir da ke ɗinki, tunda ita ma mijin nata ba kuɗi gare shi ba. Rayuwa ta yi tsanani, shi kaɗai sai dai ya kulle kai a ɗaki idonsa jajir cikin tunanin irin wannan rayuwa wadda kullum abin ƙara gaba yake. Ya sake ba da takardunsa shiru. Munir na iya ƙoƙari a kansa, shi yasa ko da wasa baya son yana sanin halin da yake ciki. Domin shi ma ɗin ta kansa yake yi, ƙaramin ma'aikaci ga kuma iyali. Bayan haka a yanzu shi ne ya ɗauki nauyin karatun Khalid a makarantar da 'ya'yansa ke yi. Don haka baya son ɗora masa wahala. Duk dare daga shi har Sumayya barcinsu ragagge ne, suna miƙa kukansu ga Ubangiji da nufin ya kawo musu agaji. Wata ranar Litinin da daddare suna zaune a falo suna hira da Sumayya bayan sun gama cin raguwar shinkafar rana wadda ta ɗumama musu saboda ba su da abin dafawa. Wayar Kabir ta yi ƙara, yana dubawa ya ga sunan Munir, da sauri ya ɗaga da sallama. Munir ya ce ina ƙofar gida, maza ka same ni. Ya ce o, ba za ka shigo ba? Munir ya ce i, ina sauri kuma ka ga dare ya yi. Ya ce to ina zuwa. Nan da nan ya miƙe bayan ya gaya wa Sumayya, ya zura slippers ɗinsa ya fice. A ƙofar gidan ya tadda shi a tsaye, suka nemi wani ɗan tudu suka zauna. Kabir yana cewa ina fata dai lafiya da daren nan haka. Munir na murmushi ya ce yau dai Allah ya amsa roƙon da muka daɗe muna yi. Dama na gaya maka ina ta fafutuka ta kowane ɓangare. To ɗazu wani mutumi na a kasuwar Kwari ya ce mini ya buɗe wani sabon kanti na siyar da atamfofi. Akwai yaron da zai saka, to yana neman wani mai amana wanda zai haɗa su tare ya saka, tunda kuɗaɗe zai zuba masu yawa. A take na ce akwai amini na. Na ba shi labarin ka tsaf kuma ya yi na'am, ya ce in sanar da kai. Idan ya so gobe sai mu je kasuwa mu same shi. Kabir ya ɗaga hannu sama ya yi wa Allah godiya ya ce na gode Munir da ƙauna da taimako, Allah ya bar zumunci. Munir ya ce amin, Ubangiji ya sanya silar dawowar arzikinka ne. Ya ce amin. Suka yi sallama ya shigo gida ran safari ƙar yana sanar da Sumayya. Ita ma ta yi farin ciki matuƙa. Hajiya ta riga da ta kwanta don har ta rufe ƙofarta. Shi yasa ya ƙyale ta sai da safe. Washe gari kuwa ya tashi da zumuɗi ya je ya sanar da Hajiya, ta dinga murna tana wa Munir addu'a. Ya zo a mashin ɗinsa ya ɗauke shi suka nufi kasuwa. Sun samu Alhaji Barau a ƙaton shagonsa na atamfofi, shaddoji da lesussuka. Ana ta hada-hada. Bayan sun gaisa Munir yake nuna masa Kabir a matsayin wanda suka yi maganarsa jiya. Don haka ya ja su zuwa ofis ɗinsa inda ya dubi Kabir ya ce jiya Muniru ke yi min maganar ka da na nuna mashi ina neman yaro mai amana da gaskiya. Ya bani dukkan labarinka na riƙe kuɗi, amma a yanzu babu. To ina so zan buɗe maka. Gaskiya ni mutum ne wanda baya takurawa na ƙasa da shi, balle na zalunce shi. Amma fa ni ma bana son rashin gaskiya ko yaya yake. Idan na kama mutum da cin amana gaskiya ba zan ƙyale shi ba, tunda babu ta inda ni na cutar da shi. Duk da yanayinka ya nuna kana da gaskiya, kuma Munir ya bani cikakken tabbacin halayyarka. Amma dai ina sake jaddada maka ne.
Don Allah ka riƙe man dukiya da amana da kular min da ita. Ka ba ta lokacinka, ka yi duk abin da ake so. Ni kuma insha Allahu za ka same ni mai taimaka maka ta kowane ɓangare. Na ɗauko yaro guda ɗaya daga cikin kantuna na, za ku zauna tare. Kasancewar ya fi ka gogewa a harkar kuma ya san baƙi. Amma sannu a hankali idan ka ƙware za a bar maka kantin a hannunka. Kabir ya risina ya ce, na gode Alhaji, kuma insha Allahu za ka same ni mai kula da amanar da ka damƙa min. Na yi alƙawali. Alhaji Barau ya ce, to alhamdulillah, ka je cikin satin nan za a gama komai. Idan an zuba kaya zan yi maka magana, sai ka bani lamba ɗinka. Kabir ya bashi lambar, suka yi sallama suka fito. Shi dai Munir kawai kallon Kabir yake cike da tausayi, wai Kabir da ke da kantuna, yara masu yawa, kuɗaɗe, yau shine durƙushe za a aje shi a kuma yaron kanti. Rayuwa kenan. Kabir ya matuƙar burge shi, halayensa yana ba shi sha'awa. Duk da irin dukiyar da ya a baya, a yanzu bai sanya wa kansa girman kai ba. Duk irin sana'ar da ta zo masa zai karɓe ta. Ko da yake dai tun a lokacin da yake da kuɗin ma bai ɗauki kansa wani abu ba. Yana kuma da yaƙinin wannan kyakkyawar zuciyar tasa Allah zai dube ta ya tallafa masa. Ya dawo wa Sumayya da kyakkyawan labari, ya ga farin ciki zane akan fuskarta. Ta ce, na ji daɗi yaya, Allah ya sa a fara a sa'a. Kuma sai ka haɗa da haƙuri da kau da zuciya, saboda zama a ƙarƙashin wani sai dole, musamman kai da ka taka matsayi da yawa kuma yau ka dawo ƙasan wani. Idan aka yi haƙuri komai mai wucewa ne. Ina matuƙar tausaya wa halin da kake ciki yaya, a kullum ina roƙon Allah ya kawo maka ƙarshen wannan jarabawar, don jarabawa ce daga Ubangiji. Kabir ya zuba mata ido cikin al'ajabi, ko da yake bai kamata ya yi mamakin halayyar Sumayya ba, saboda mace ce mai kaifin hankali da tunani tare da rungumar rayuwa a duk yadda ta zo mata. Tunda ta zo gidan nan bata taɓa ƙetare umarninsa ba, duk abin da ta san yana so ko yana sa shi farin ciki, da gaggawa take yi. Ta kula da gidansa ta kowane ɓangare, tsafta, iya girki, hatta da kayan sawar sa wankewa take. Dan ma ya yi mata jan ido ya sa ta daina. Sai su wuni ba su ci komai ba, amma a fuska ba za ka taɓa ganin damuwarta ba. Ita ce ma ke kwantar da hankalinsa idan ta ga ya shiga damuwa. Ga Khalid tun da ya da hannunsa take tattalin yaron. Da gari ya waye kafin a ce 10 safiya daga ita har Khalid sun yi wanka. Ta share gida tsaf, ko tsinke ba za ka tsinta a wurin ba. Idan akwai abin kari ta tsaya ta shirya musu. Sai dai ya tashi ya ga komai a kammale. Ragowar kuɗaɗen da ta zo da su gidan na gudunmuwar biki wanda Umma ta ba su, ta dinga fitowa da su suna ci lokacin da komai ya ƙare musu. Yana kallo za ta hana idonta bacci tsakar dare ta tashi tana masa addu'a.
To masu sauraron mu, a nan za mu dakata, sai idan Allah ya kai mu lokaci na gaba za ku ji mu ɗauke da ci.